Kuka a cikin sallah har sauti ya fita. Akwai limamin da na ga ana nunawa yana sallar tarawih ne, tsayawa ma ya zuba kukan nan sosai yayi ta ihu. Ina jin da Bahaushe ne, ina jin da ya kara da wayo Allah. Inda Bahaushe ne to Balarabe ne ku. Gaskiya ni kaina limamin nan sai da ya so ya ban haushi wallahi. Nace abun yayi yawa wannan kuka ba ana ɗaukan sa bidiyo da kukan ya zo ya tsaya yayi ta zabga kukan nan sosai. Su ma masallaci aka ɗauka aka yi ta kuka. To hukuncin kuka a sallah, kun ji hukuncin wancan bushi a sallah, to sai magana kuka min ghairi kashiyatillah, in dai ba na tsoron Allah ba ne to sallah ta baci. Wannan kukan da na muku, duk wanda ya yi kuka in na tsoron Allah ne, tsabar jazaba, ya karanta aya, ya tuno jahannama, ya tuno laifinsa da ya yi, ya tuno kaza, sai ya fashe da kuka, kuma kukan ya ja shi har ya fidda sauti, tsabar khashiyatullah, tsabar tsoron Allah, sallarsa bata lalace ba. To amma idan ya zo ya yi ba na tsoron Allah ba, kamar ya ana iya yin kuka ba na tsoron Allah ba? Zai iya yiwa yana cikin sallah sai ya ji an ce, dab, wani ashe kawun Alhaji wani ya rasu, kuma Alhaji wani ya sallah, sai ya ji an gaya masa kawunsa ya rasu, sai ya fashe da kuka yana cikin sallah, sallah ta lalace. Ko kuma yana cikin sallah a tunane-tunanensa sai ya tuno tsohuwar matarsa da ta mutu, sun yi zaman lafiya, ya fashe da kuka, sallah ta lalace. Ko yana cikin sallah ya tuno an sace masa babur ɗinsa, sai fashe da kuka. Kaga wannan ai duk kuka ne, amma ba na mai ba, kukansa daban, sallarsa daban, ya shiga wani layi ne daban. To duk wanda ya fashe da irin wannan kuka ba na tsoron Allah ba, ina fata ana fahimta, to wannan sallarsa ta lalace. Ko kuma cikinsa ne ya murɗa yake ciwo, ko ba ka ba ne, cikin ya murɗa sai ya fashe wayo ya kama kuka, kar ya ɗauka wannan sallar ta bashi halaccin wannan kuka. Shine ma'anar min gairi wato khashiyatillah, saboda nau'u kalam ne.